Dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah da agajinsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye da shi shine shirye. Allah, muna roƙonka shiryar duniya da lahira. Wanda ya ɓata kuwa ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto alheri da alkhairi da falala da daraja da kima da martaba ga wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara wannan manzo daraja. Allah ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Ubangiji maɗaukakin sarki ka sa ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ko ƴan uwana masu albarka, hakika Allah ya mana baiwa ba ƙarama ba da Allah maɗaukakin sarki ya yassare mana kuma ya sauwaƙe mana halartar wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan ƙiyamun laili, watan kyauta da karamci, watan ciyar da miskinai, watan 'yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Wata ne wanda a bayansa abubuwa na alkhairi suke biyowa tun daga ran sallah, na abin da ya shafi hidima da ciye-ciye da shaye-shaye na abin da Allah ya halatta, sannan da ziyarce-ziyarce da sada zumunci da kyaututtuka da sadakoki. Har ma a ciki akwai sadaka wanda ake kiranta ainihin wato sadaka da take yanta mutum daga ainihin wato wuta, wato zakatul fitr, wanda take ainihin wato yanta azumin mutum ya zama karɓaɓɓe na hakika. Wata ne wanda kamar jami'a ce wanda take da kulliyoyi da yawa, wata take da faculties da yawa, wanda ake samun cin jarabawa a cikinta idan an yi kuma a samu ainihin wato rabo. Don haka waɗannan darussa na azumin kansa da ƙiyamun laili da kyauta da sadaka da sauran ibadoji su ne waɗannan faculties da suke cikin wannan jami'a ɗin kuma suke cikin wannan department ɗin. Don haka idan an fita daga cikin wannan, alamun cewa ka yi nasara a wannan jami'ar shine a ganka waɗannan mawad da ka ainihin wato karanta su da waɗannan wato abin nan wato darussa da ka karanta a cikin wannan faculty ɗin ko a wannan department ɗin, to ya zamto a ganka kana ɗabbaka su a bayan azumin watan Ramadana. Don haka ne ma aka samu shi wanda ya zama khirriji na wannan jami'a, wato ya zama graduate, hakikanin graduate, shine wanda za ka ga bayan wannan fita jami'ar ya samu aiki. Ina ma'anar haka? Shine yana aiki da abin da ya koyo a wannan jami'a ta Ramadan. Kamar yadda idan mutum ya gama jami'ar da ake magana a kanta ta hakikar, ma'ana za ka gan shi ya samu aiki ko kuma wannan ilimin da ya koya a wannan department din ya zamanto masa mai amfani a rayuwarsa. To haka ake so ita ma jami'ar Ramadan ta zamanto bayanta wato a samu abubuwan da zai tabbatar da cewa ka fita da sakamako mai kyau a cikinta. Allah ka fitar da mu da sakamako mai kyau a cikinta. Saboda haka waɗannan ibadoji na ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da kyauta da sadaka da ziyara da zumunci da kyautatawa iyali da taimakawa mutane da abinci da abin sha da sutura da sadaka da zakka da sauran abubuwa, su ne ake so mutum ya ci gaba da aikata su. Wannan ta sa Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Hijr, yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Kai ta bautawa ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. Ma'ana kar ka keɓe ibadarka da wani wata na musamman, a ce a Sha'aban zaka bauta wa Allah, ko a Shawwal zaka bauta wa Allah, ko a Ramadan zaka bauta wa Allah, ko a Zulqa'ada, ko a Zulhijja, ko dai a wani daga cikin watanni. A'a, ya zamto wannan ibadar taka ta zama tazarce tun daga wannan lokaci na Ramadana ila an taquma sa'a, har zuwa ranar da kiyama za ta tashi. Allah ka ba mu wannan dama ya Allah. Allah ya faɗa mana cikin Suratu Ali Imran, yace: "Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa." Ma'ana kar ya zama akwai wani lokaci da kuke iya jin tsoron Allah, akwai lokacin kuma da in wani abu ya bujuro muku na rashin jin tsoron Allah kuna iya aikata shi. Haqqa tuqatihi. Allah ce: "Wala tamutunna illa wa antum muslimuna." Kar ku yadda ku mutu face kuna hakikanin musulmi na gaskiya, ba munafukai ba, hakikanin musulmi na gaskiya, ba 'yan ta'adda ba, hakikanin musulmi na gaskiya, ba waɗanda suke jazawa al'umma da addini bala'i da masifa ba. Allah ka tsare mu. Da haka fala yanqati wa amalul muslimi wa ijtihadihi fi ta'ati rabbih bin qita'i shahrin min ash-shuhur. Da'a ga Allah na mumini da kuma biyayya ga Allah ta mumini ba ta yankewa saboda wani wata ya ƙare, ko kuma ya zamanto ya rabu da wani bako kamar bakon watan Ramadan, ya zamanto ya daina aikin da ya kamata ya yi. A'a, bal huwa mustamirrun ila hini Itraqil mauti babahu. Musulmi zai ci gaba da bauta wa Allah da haƙiƙanin ibada ne har zuwa ranar da mutuwa za ta zo ta ƙwanƙwasa masa ƙofa ta ce, "Fito mu tafi." To wannan shine ranar da za a ce ya mutu ko kuma aikinsa ya tsaya. A nan ma idan ya ga dama ya yi dabara, ya yi aiki da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan ɗan adam ya mutu, babu wani abin da zai bi lahira sai abubuwa guda uku. Na farko, sadaka mai gudana. Sai ya ƙoƙari ya aikata wata sadaka mai gudana wanda za ta bi shi bayan mutuwarsa. To wannan shine yayi dabara, yayi wayo. Duk wani wayo da kake da shi a duniya, in baka da wannan wayan, kai dolo ne wallahi. Duk wata dabara da hikima da Allah ya baka, da basira da kake jin kana da ita, da ilimi da kake ji kana tinkaho da shi, in dai dabarar da wayan da hikimar da basirar da ilimin bai baka damar kai wannan dabara ba, kai wawa ne. Wauta ta kare ga wanda bai yi dabara irin wannan ba. To wannan shine malamai suka ce mai haƙiƙanin hikima shine wanda ya wa kansa tattalin lahira kafin ranar da zai koma ga Allah, shine wanda ya wa kansa tattalin tashi a gaban Allah ranar tashin kiyama, shine wanda ya wa kansa tattalin tsayuwa yawma tamuru sama'u maura wa tasirul jibalu saira, ranar da Allah zai ainihin wato naɗe waɗannan sammai, Allah zai tafiyar da duwatsu kamar yadda ake wancakali da auduga marar nauyi, haka Allah zai tafiyar da duwatsu. To idan mutum ya yi wa kansa tattalin wannan ranar, wallahi komai dolancinsa, komai rashin iliminsa, komai rashin wayewarsa, komai ganinsa da ake gauraka, na rantse da Allah ya fi kowa wayo a duniya. Duk yanda ake ganinsa jahili, duk yanda ake ganinsa mara ilimi, in dai Allah ba shi kwakwalwar da zai wa kansa wannan tattali, na rantse da Allah ya fi kowa dabara a duniya. Haka kuma duk lokacin da ka tsinci kanka kana jin kana da wayo, kana jin kana da dabara, kana jin kana da hikima, kana jin kana da wani abu na ilimi, kana tunƙaho da wata basira da Allah ya ma, ka iya turanci, ka iya magana, in ana magana da kai sai dai ka kayar, ba wai a kayar da kai ba. In ana musu da kai, ka iya sanin lunguna da za ka zille ka bayyana mai gaskiya ko da ko baka da gaskiya. Wallahi in baka da wannan wayan, banza ne kai, shashasha ne kai, gaula ne kai. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu irin wannan wayan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadakar da mutum zai bari wacce take mai gudana, ko kuma ya bar wani ilimi da al'umma za ta dinga amfana da shi, ko kuma ya haifi ɗa ya ma tarbiyyar da zai zamanto bayan rasuwarsa idan ya tuna da shi yana masa addu'a. Saboda haka ƴan uwa, mu yi wa ƴaƴanmu tarbiyya, mu ɗora su kan layi, ko suna so ko ba sa so, ko za mu dake su, ko za mu ɗaure su, ko za mu yi musu abin da zai su ji haushi saboda su ba Allah. Wallahi tallahi in muka yi musu haka ba mu zalunce su ba, in muka yi haka ba mu cuce su ba, in muka yi musu haka ba mu ainihin wato keta haddinsu ba. A'a, mun yi abin da ya dace ne wajen su ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai kawai mutum ya yi ƙoƙari ya yi abin kadaran kada han kada kuma ya matsa wa yaro ko ya kai matakin cin zarafinsa ko cin mutuncinsa. Lalle ya nuna masa addinin musulunci shine kan gaba akan komai na rayuwarsa. Tsarin addini shine tsarin da Allah maɗaukakin sarki ya yadda zai wa mutane rahama da shi a gobe kiyama. Yaro ya fahimci wannan daga gurinka a matsayinka na uban shi, ya fahimci wannan daga gurinki a matsayinki na uwar shi. Wannan shine dalilin da zai sa ko bayan ka mutu ko bayan kin mutu ki samu addu'ar wannan yaro ko ka samu wannan addu'ar yaro. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu wannan daraja da wannan kima ya Allah. Ya kamata mu tambayi kanmu tambayoyi guda uku. Shin wai azumi ya ƙare bayan fitar Ramadana? Shin qiyamul laili ta ƙare bayan fitar Ramadana? Shin na filfili da ainihin wato salloli waɗanda ba na wajibi ba shikenan sun tsaya bayan Ramadana ya tsaya? Wannan ya kamata mu yi wa kanmu tambaya. Shin wai tilawar Alƙur'ani da karanta shi da fahimtar ma'anoninsa da aiki da abin da ya shafi hukunce-hukuncensa, shin sun zo ƙarshe da zuwan ƙarshen Ramadan? Shin kyauta da sadaka da taimakawa mabukata da gajiyayyu da yin hidima don addini ya ci gaba, shin wannan ya tsaya daga tsayawar watan Ramadan? Ko shakka babu amsa za ta zamanto a'a. Ko shakka babu amsa za ta zamanto a'a, domin akwai azumin muka da Allah da manzan Allah suka shar'anta mana bayan fitar Ramadana. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji Bukhari da Muslim wanda suka rawaito, Annabi ya ce: "Man sama yawman fi sabilillah", wanda ya nemi wata rana, ko ran Litinin ko ran abin nan Alhamis ko wata rana ne daga cikin ranakun da Allah ya yarda a yi azumi, Annabi ya yi stam akan cewa a yi azumi a cikinsu, ya yi azumin nan tsakaninsa da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai nesanta fuskarsa da wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan haka kawai ka ce yau Litinin zan tahi da azumi, yau Alhamis zan tahi da azumi, wannan azumin ƙwaya ɗaya, in ji Annabi Muhammadu, zai maka sanadiyar nisanta da wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Ya tabbata har ilau, kamar yadda ya zo daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana, wanda ya azumci watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyar da azumi guda shida bayan Shawwal, kana ka siyami dahari, daidai yake da azumin shekara guda. Saboda kamar yadda malamai suke lissafawa, azumi muƙaddara kayi 30, kowanne guda ɗaya yana da lada 10. Dan Allah ya ce, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da lada guda ɗaya ko aikin alheri guda ɗaya, to za a bashi lada 10. Kaga idan azumi mun kaddara, domin hadisi ya tabbata, ko da azumi 29 muka yi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan 30 za a bamu. Dan haka zaka kaddara kayi 30 ne, kaga 10 sau 30 ya zama 300 kenan. Guda shida da zaka yi na sitta Shawwal, su ma goma goma, kaga guda 60 ya zama 360. Dama shekara kuma tana da kwana 360. Shikenan, wannan hadisin ya tabbata yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk mutumin da ya azumin kwana shida bayan Ramadan a cikin Shawwal, daidai yake da yayi azumin shekara guda. Yanzu don Allah, musulmi zai sake wannan abun ya wuce shi? A wannan gabar nake jan hankalin 'yan uwana musulmi da aka samu wasu daga cikin malamai a shekarun baya suka fito da da'awar malanta, suka yi condemning ɗin hadisin sitta Shawwal. Wannan maganar, wallahi tallahi, sai sun karɓi zunubinta a ranar tashin alƙiyama, domin ta haifar da ci baya, ta haifar da raunin zuciya. Da yawa daga cikin al'ummar mu sun daina azumin sitta Shawwal. Idan ka taɓa mutum sai ce ai ga wani malami ya bata fatawa cewa wannan azumin ma ba sunna ba ne, wannan azumin ai bai tabbata ba. Har ma ya fito ya ce wai Imamu Maliku bai san wannan hadisin ba, don haka ba za a yi aiki da shi ba. Shin tsakani da Allah, duk abin da Maliku bai san shi ba ne addini? Ma'ana, duk abin da Maliku bai san shi ba ba addini ba ne? Sai iya abin da Maliku ya sani ne addini? Waɗannan malamai da ake cewa rawahul Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Ibnu Majah ko Baihaqi sun yi rayuwa ne a mabambantan shekaru. Mafi yawancinsu ba su yi rayuwa da zamaninsu ba. Wannan ya yi rayuwa a zamaninsa, wannan ma ya rayuwa a zamaninsa. Da haka ilimin da wancan ya tara, wancan bai da shi. Karatun da wancan yake da shi, wancan bai da shi. Ko malamai ne na da na tsoron Allah, abin da duk ba su sani ba, ba za su kawo shi a cikin littafi ba don san kar su ruɗa al'umma. Idan abin da ya zo ne kaɗai a gurin Maliku shi za mu yi addini da shi, me yasa muke cewa rawahul Bukhari? Me yasa muke cewa rawahu Muslim? Me yasa muke cewa Tirmidhi? Me yasa muke cewa Baihaqi? Me yasa muke cewa Ibnu Majah? Me yasa muke cewa malam wane ya ce, in dai Imamu Maliku kaɗai shine marji'in mu? Sannan wannan maganar da ya faɗa, ka je ka bi diddigin sa, ƙarya yawa Maliku. Wannan in mun yi takaririn cewa da gaske Maliku bai san hadisin sitta Shawwal ba, to sai mu tambaya cewa shikenan duk abin da Maliku bai san shi ba shikenan sai a ajiye shi? Idan ko muka dawo bincike ya nuna wannan mutumin ƙarya yake yi. Imamu Maliku ya san hadisin sitta Shawwal, ba wai bai san shi da shi ba, kuma har ya ba da fatawa da shi. Kuma babu dalilin da zai sa ko da bai san shi ba a ce ba za a yi aiki da shi ba. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan azumin shekara da shekaru malamanmu sun karantar da mu, sun ja mana hadisin, sun fassara mana. Yanzu ga hadisin mun ƙara faɗinsa, kuma mun yi bayani a kansa. Hadisi ne ingantacce, tabbatacce. Annabi ya ce duk mutumin da ya azumin kwana 6 bayan Ramadan a cikin Shawwal, za a ba ladan wanda ya azumin shekara gaba ɗaya. To in kai amfani da waccar fatawa, wallahi ka rusa kanka, ka kashe kanka a banza wallahi. Dan ba akan daidai ka kashe kanka ba, a banza ka kashe kanka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna jan hankali ga wanda Allah dama ya jarrabe su da rauni akan azumi. Wallahi tallahi, azumi ba ƙaramin alheri ba ne ga bawa inda ya sani. Yasa nassin aya tabbatar da wannan maganan a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum.
In kuntum ta'lamuna. Wallahi ku yi azumi alheri ne gare ku inda kun kasance kun sani. Akwai wani malami da ya ɗauki wannan ayar "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna" akan ta ya rubuta littafi. Ya faɗi fa'idojin azumi sun fi guda 150. Fawaid na azumi, in mutum yana azumi, irin fa'idar da yake samu a lafiyar jikinsa, a tattalin arzikinsa, a lafiyar kwakwalwarsa, har hankali. Azumi na saita hankalin mutum. Basira, azumi na ƙara mutum basira. Bar ta maganar lafiyar gangan jiki, wanda hatta likitoci da suka ɗauki azumi, wanda ba su ma da ilimin addini, sun tabbatar da cewa azumi na daga cikin abin da ke saita temperature na ɗan adam da yanayin jikinsa da lafiyarsa, ya zamanto shi ba mai maiko sosai ba, shi ko ba busasshe ba, shi ba ramamme ba, shi ko ba mai kiba ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, yana moderating ɗin yanayin gangan jikin ɗan adam. Wannan likitoci suka ba da wannan shaidar. Ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, iya abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya ishe mu hujja. Wallahi ba mu da buƙatar sai wani ya mana wani ƙarin bayani. To amma mu kaddara sun yi ƙarin bayani, sai mu ce sadaqa Rasulullahi wa huwa sadiqul masduq. Sai mu ce lalle Annabi yayi gaskiya. Binciken su sai dai ya ƙara sa mu mu ƙara gaskata Annabi Muhammadu, mu ƙara tabbatar da cewa shi annabi ne na ƙarshen zamani da Allah ya turo, nabiyun bi ghairi wahyi la yatasarraf. To amma yau an wayi gari da yawa daga cikin al'ummar mu an raunana su da wannan magana, sun daina azumin su ta Shawwal. Kai, akwai ma wanda zaka ji ya buɗu baki ya ce shi wallahi azumin Ramadan din ma in ba dan idan bai yi ba zai iya fita a musulunci, wallahi ba zai yi ba. Wani haka zai buɗu baki ya faɗa maka. Kuma wallahi barin kaya muku, daga cikin abin da ya jawo sharrin mutane suke tsoron azumi shine rashin practicing ɗin azumi a rayuwarsu. Idan da za ka daure, ko da Litinin da Alhamis ka dinga yi, ko da azumin kwana 3 wanda ga hadisansa su ma a gabanmu ka dinga yi, ma'ana ayyamul bid, ranar 14, 13, 14, 15. Annabi ya ce shi ma in kana yin sa daidai kake da kaya azumin shekara gaba ɗaya. Haka ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbai. To ba ranar da za a ce maka azumin Ramadan ya kama hankalinka ya tashi. Amma jama'a, akwai wanda yake gaya ya ce a gaban shi aka buga wani waya aka ce masa an ga wata, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya shiga uku ya lalace. Wallahi tallahi salati ya zabga saboda an ce mar an ga wata za a fara azumi gobe, saboda bala'i ya same shi. Me yasa? Saboda baya practicing azumi a rayuwarsa gaba ɗaya. Da haka ibadar sai tana bashi wahala. Wanda duk bai iya tahi ya kiyamul laili sai sallar farilla ta wahalar da shi, saboda baka saba tahi ba, kana yi da daddare. Da haka daga an kira sallah sai ka fara jin haushin ladan, saboda baka sabar wa jikinka da wannan ibadar ba. Wanda duk bai saba sadaka da kyauta ba, in aka ce lokacin zakkarsa yayi sai ya ɗaga wa kowa hankali. A wannan kwanakin ko magana mai kyau ba zai dinga yi mutane ba. Assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, amsa maka sama sama, saboda yana jin haushi lokacin zakkarsa ya fitar, zai fitar da miliyan 10 ya raba bayan Allah, baya so, saboda bai saba da kyauta da sadaka da ba wasu ba. So ga na dole ya zo, don haka sai ya ci bakar wahala a zuciyarsa kafin ya iya aiwatarwa. Ka sabarwa kanka da irin waɗannan ibadoji, ranar da na wajibi suka zo ba za su wahalar da kai ba. Allah ka ba mu ikon aikatawa, ka sassauto da zukatanmu zuwa ga sabawa da irin waɗannan ibadojin ya Allah. Don haka dai yawan azumi bai wuce ba dan Ramadan ya wuce. Ga azumin mutane na sunna da yawa. Akwai azumin ainihin wato sitta Shawwal kamar yadda muka faɗa, akwai azumin ainihin wato kwana 3 a kowanne wata, akwai kuma azumin ranar Arfa, akwai azumin Tasu'a da Ashura, da dai shauran azumin muka ga sunan bila adadin. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato umarce mu da mu ainihin wato aikata. Sannan bayan wannan ana so mutane su dinga ainihin wato yin tashi suna kiyamun laili. Kar dan da kana zuwa tahajjud, da kana zuwa tarawihi, da kana zuwa kaza, amma yanzu ka daina saboda Ramadan ya wuce. A Allah maɗaukakin sarki ya gaya Annabi Muhammadu ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai ya ce wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suka ce shi kan ma nafilar dare wajibi ne akan shi. Yadda azhar da la'asar da magariba da isha suka zama wajibi a kaina kuma akan Annabi, to haka shi tahi yayi qiyamul laila ma dole ne. Haka Allah ya sunnanta masa kuma ya tabbatar masa cewa lallai ilalla zai dinga tahi yana ainihin wato qiyamul laili. To haka kai ma ake buƙata. Kai ba wajibi ba ne a kanka, amma dai kana buƙatar ka dinga yin ta saboda ka sabarwa kanka da ayyukan ibada. Allah ya ce laisu sawa'an.
Ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun. Sai ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati. Sai Allah ya ce wa ulaika minas salihin. Yace ba ɗaya suke ba. Daga cikin Ahlul kitabi akwai al'umma da take tsayuwar dare, ma'ana lokacin Annabi Isa da lokacin da shari'arsa take aiki, Ahlul kitabi har qiyamul laili suna yi, jama'a. Ma'ana idan Ahlul kitabi Allah na yabon su suna qiyamul laili, me yasa mu ba za mu dinga yi ba? Me yasa ba za mu dinga tsaye da sallah ba? Sannan Allah ya faɗa mana ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Lalle masu tsoron Allah suna cikin aljannatai da mare marin ruwa. Sai ya ce akhirina bima atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinina. Suna masu karɓar abin da Allah ya ba su saboda sun kasance masu kyautata ibada kafin su isa lahira. Sai Allah ya ce daga cikin ɗabi'arsu kanu qalilan minal laili ma yahja'una. Sun kasance kaɗan ne daga cikin dare suke kishin gida su yi bacci. Sai ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. Daidai lokacin suhur suna tahi su yi sallah, suna istighfari da neman yardar Allah. Allah ka sa mu cikin irin waɗannan bayin, ya Allah. Saboda haka ana buƙatar mutane su ainihin wato dage. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa afdalus salati ba'da al-farida salatul layl. In kana neman sallar da tafi kowace falala bayan sallar farilla, shine sallar da mutum zai tashi cikin dare ya yi ta, saboda ita ce wadda take tabbatar da kai mai tsoron Allah ne kuma kai mai ikhlasi ne. Me dalili? Sallar rana a cikin masallaci, wala Allah kana yi ne dan mamu da kwamitin masallaci da yan agaji da ce ai lalle wane yana ibada. Amma da daddare waye zai ganka? Sai Allah. Yasa Annabi ya ce ba wacce tafi falala sama da sallar da mutum zai yi da daddare bayan sallarsa ta farilla. Saboda duk sallar da za ka yi da rana a gaban jama'a a masallaci, bayan an idar da sallar kaza, wannan wasu na ganin ka, wala Allah shaidan ya saka maka wani dan jiji da isa a zuciyarka, ya sanya maka wata yan riyiriya cewa ai ya kamata su wani su san muna sallah fa, ba wai haka muke tafiya ba, haka muke rayuwa ba. Amma da daddare ba wanda ya san kana yi sai waye? Wannan shine a dalilin da yasa Annabi ya fifita ta bayan kowace sallah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wata rana mala'ika Jibril ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce ya kai Annabi Muhammad, ishma shi ita fa innaka mayyitun. Ka rayu yadda kaga dama, amma ka sani zaka mutu. Yace wa amal ma shi ita fa innaka mujzin bihi ko mujziyun bihi. Ka aikata duk abin da kake so, amma ka sani Allah sai ya maka sakamako akan shi. Sai ya ce wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquhu. Ka so duk wanda zaka so, da matarka da babanka da ƴaƴanka, duk wanda kake jin zaka sa shi a ranka ka so shi, amma ka sani wallahi tallahi wataran sai ka rabu da shi. Wa alam, ya ce ka sani anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul layli, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa izzuhu, darajar mutum da izza da buwayarsa, istighfaruhu anin nasi ko istighfafuhu anin nasi, shine dan adam ya zamanto yana kamewa daga abin da yake hannun mutane. In kana so ka sami izza, kana so ka zama kowa na shakkar ka, kar wani ya san talaucinka wallahi. Kada ka yadda wani ya gane baka da shi. Dan abin da Allah ya baka, ka wanke, ka goge, ka saka, ka fito. Wane ya aka ce lafiya kalau, wallahi lafiya, ka ce ƙwarai da gaske wallahi, kuma koda ba lafiya ba, ba matsala, ka ce ba matsala. In ya ga dama neman lada yake, ya ɗauka ya baka mana, sai ya tambaye ka akwai matsala? Ko ba haka ba ne jama'a? Sai ya tambaye ka? Inda gaske ladin yake nema gurin Allah ya baka mana, sai ya tambaye ka matsala? Haka Annabi ya ce na daga cikin abin da ke sa izza Ɗan adam a dinga ganin izzarsa shine isti'fafuhu anin nas, kamewarsa daga abin hannun mutane. Kar ka zama maroki, kar ka zama duk matsalar ka sai ka kaiwa wani, ka dinga kaiwa Allah. Wallahi in ka kaiwa Allah da zuciya ɗaya, wannan da kake ganin zaka tafi gurinsa, wallahi sai Allah zai ɗauko shi ya kawo shi gurinka, kuma wallahi sai ya ɗauka ya baka. Allah ka ba mu iko. Daga ƙarshe jama'a, a gurguje, satin da ya wuce na yi wasu maganganu guda biyu, zan maimaita ɗaya kuma zan ƙara jan hankali akan ɗaya. Ɗaya da za mu maimaita ita ce matsalar da ta shafi wato 'yan uwanmu na Edo State wanda aka yi musu kisan gilla da kuma waɗanda aka yi musu kisan wulaƙanci. Muna nan akan bakar mu cewa wallahi ba za mu bar wannan magana ba sai an ɗauki mataki a kanta. Jama'a, Inusa Yellow, Inusa Yellow wani ɗan arewa ne, mutumin Kano. Bawan Allah nan wata inyamura za a ce ta makale mishi cewa tana son shi, ta musulunta, ya auro ta, ya taho da ita nan arewa. Mutanen nan akan wannan matar ƙwaya ɗaya suka tada bala'i a ƙasan nan, suka tada masifa a ƙasan nan, har sanda aka kama Inusa Yellow aka mai da shi su, suka hukunta shi da irin hukuncin da suke buƙata, da irin kalar hukuncin da suke buƙata, sannan suka saki wannan yaron. An yi haka ko ba ya haka ba? To mu ma ba mu yadda ba. An kashe mana yan uwa, mu ba kashe Inusa Yellow muka yi ba, ba kuma kashe matar da ya auro muka yi ba. A'a, an mai da matar, an mai da shi hannunsu, don cewa suka yi shari'ar ma ba za a yi ta a arewa ba, ba za a musu adalci ba. Don haka sai an kai shi tsakiyarsu nasu ya hukunta shi. Kuma haka aka yi. Har wani sarki a wancan lokaci ya fito ya goyi bayansu, ya ce lallai abin da ya kamata a yi kenan, a mai da Inusa Yellow gurinsu a hukunta shi. Kuma ya zarge mu da cewa me yasa muke irin wannan abun. To wannan sarkin da ya wannan maganar har yanzu yana raye, kuma muna jiransa mu ji me zai faɗa kuma akan 'yan uwanmu da aka yanka aka ƙona su a Edo State. Ko kuma a'a, su ne wankaku da mai da sabulu, mu namu ba wankaku ne da mai da sabulu ba. Wannan sarkin yana nan a raye, kuma ya faɗi wannan maganar, da dalilin maganar sama aka sa aka ɗauki yaron nan aka mai da shi gurin sanda aka hukunta shi. To na rantse da Allah ba mu yadda ba, kuma muna nan za mu ci gaba da bin wannan case ɗin. Wallahi sai kun ɗau mataki akai. In ba haka ba, na rantse da Allah ba za mu daina magana a nan gurin muna an tayo muku bala'i daga kan wannan mimbarin ba. Ba za mu bari ba wallahi. Wannan magana ta farko kenan a gurguje. Magana ta biyu, na yi bayani akan wasu 'yan ta'adda da aka kama a garin nan wanda suke yanka mutane, suke ƙwace musu mashina. Na ga wasu maganganu da hukumar 'yan sanda ta yi na garin nan cewa suna kan bincike ne, ba su gama ba. To ai dama mu ma ba mu ce kun gama bincike ba. Don haka mu taka tsantsan da maganar da muke faɗa ƙwarai da gaske. Muna nan muna taka tsantsan da abin da muke faɗa, amma wallahi ku sani wannan maganar wallahi ba za mu batta ba sai kun ɗau mataki. Wallahi duk wata barazana, ni ba za ka yi min barazana, na rantse da Allah, da kakinka ba, ni ba za ka yi min barazana ba wallahi. Ka kalle ni da kyau, na rantse da Allah na fi ƙarfin ka yi min barazana wallahi. Saboda haka magana ne muna nan muna binta, ko ba mu ce komai ba tukunna, sai idan mun ga kun saki waɗannan yaran ba tare da an ɗauki mataki a kansu ba, na rantse da Allah nan ne za ku san cewa muna fusata da wannan abin da ake yi mana. Amma a yanzu ku je ku gama duk ai binciken lahira ma yana jiran ku, banda na nan duniya, na wutar jahannama ma na rantse da Allah yana jiran ku. Kar ku yi abin da ya dace ku gani, kar ku yi abin da ya dace ku gani. Saboda haka muna nan akan bakanmu sai kun ɗau mataki, kuma za mu ci gaba da bibiyar maganar da case ɗin har zuwa ƙarshen sa. Wallahi sai mun bibiya insha Allahu ta'ala. Na samu labari wannan maganar ta je gaban gwamna, kamar yadda dama saƙon nan mutum biyu na turawa. Na turawa commissioner of police, kuma na turawa shi mai girma gwamna. Akwai na kusa da gwamna da ya buga mun waya, ya tabbatar min cewa gwamna hatta maganar da na ya saurare ta, kuma ya yi alkawarin wallahi sai ya ɗau mataki akan waɗannan yara. Saboda haka mai girma gwamna, bayanin kamin ya iso mu, mun ji. Wanda ka gaya ya faɗa mana, ya faɗa mana. Muna jira mu ga matakin da za ka ɗauka, kuma muna ma addu'a irin waɗannan abubuwa da kake nunawa na kishin al'umma, Allah ya ci gaba da tabbatar da kai akan wannan. Mu haka muke ma fata wallahi. Ba ma so shugabanninmu su lalace. Kullum addu'ar mu shine su hau kan hanya, su yi abin da ya dace wa al'ummarsu. To saboda haka muna nan muna bibiya, kuma Allah ya baka ikon ɗaukar mataki. Allah ya zaunar da Gombe lafiya jama'a.
Wallahi mu ci gaba da sa wannan jihar ta ma addu'a. Kun san zaman lafiyan da muke ciki fa, wallahi akwai wanda ba sa ƙaunar shi fa. Wannan zaman lafiyan da mu Allah ya taimake mu, abubuwa ba su rikice ba a jihar mu, wallahi akwai wanda ba sa son wannan abun fa. Wasu fa akan wannan abun wallahi ba abin da ba za su yi ba dan su dugun zuma mu cikin bala'i. Da haka ba mu da gata sai Allah. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zauna da jihar nan lafiya. Wallahi in kana jin maganganu, abubuwan da ake zaton zai faru, sai ka ji Allah ya goge abin ya wuce. A ce maka kaza na shirin faruwa, abin ya zo ya wuce abin, sai ka gode wa Allah cewa Allah na karɓar addu'o'in mu. Wallahi muna addu'a Allah ya ƙara zaune da mu lafiya a jihar nan. Sauran jihohi da suke da matsaloli na tsaro da abubuwa da suke damun su, ya Allah kai mana maganin waɗannan masifu ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Wanda duk suke ba da gudunmawa kuma wajen su ga cewa sun daƙile wannan harka ta tsaro, Allah Maɗaukakin sarki ka taimake su akan wannan yunkuri nasu. Wanda suke ƙoƙarin cinna wutar abin a ƙarƙashin ƙasa, ya Allah kai mana maganin waɗannan mutane ya Allah. Ya Allah, bayinka ne, fa innahum la yu'jizunaka, ba su gagare ka ba ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki kai mana maganin su ko su waye ne ya Allah. Wanda suka mai da wannan abin business da neman kuɗi, Allah ka hana su samun kuɗi ta wannan hanyar, kuma ka daƙile musu duk wata hanya da za su mai da mu wasu abubuwa na kayan haja na neman kuɗi a gurinsu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.